Za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin Malam Auwalu Gawuna, wanda ya gabatar da shi a unguwar Goburawa, filin Kuka, layin asibitin 'yan Kudima. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Lahadi 26 ga watan 5 2024. An shirya wannan majalisi ne mai albarka na murnar bikin Amir. Sai wanda suka ɗauki nauyin wannan rikodin tare da sadaukantarwa zuwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne Abba na Bukaji, sai Abdulrazak Goma, sai Abdulhasi. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta akan namba kamar haka: 081 65 40 30 60 ko kuma 081 77 88 0805. Huzaifar Recording Center da ke unguwar Kwana Iso kan titin Jabit Nariya nake cewa Malam Auwalu Gawuna, bismillah. Allah ya ƙara wa annabi daraja, amin. Allah ka kira mu Madina, amin. Salamu alaikum.
Huzaifa Recording Center.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tafiya ƙarin ilimi ce, haka na fahimta a taƙaice, dangi na da ku amince, tafiya lamari ce babba. Yau ɗan Gawuna ya yi tafiya, begen annabi ya zagaya, mun zaga ba'arin Najeriya, ba duka ne muka zaga ba, ba ko ina muka zaga ba, kyan tafiya, kyan rayuwa. Allah bata kawai. Ya jama'a ga albishiri, mai son annabi ya ci gari, na ga masoya a gari gari, da masu yabo ba su ƙare ba. Fatas kuma na shiga na yi yabo, na kwan biyu a cikin masu rabo, a ƙaunar manzon mu sha yabo, a soyayya ba su noƙe ba. Na sauka garin Maiduguri, a masauki na Bolori, gurin zama na Hausari, a fadar masu yabon babba, baƙon Kumshe da Wulari, baƙon Gwange da Umarari, Landan ciki har Jajiri, da Bulunkutu na yi yabon babba, a can ma na yi yabon babba, kyan tafiya, kyan rayuwa. Kai tafiya da ta tashi gaba, na yi gida ban koma ba, ban ba nazarci ban bata ba, na sauka gidansa Ali Babba. Matasan annabi 'yan Gombe, da su muka kwan biyu nan Gombe, muna ta yabo babu rabe-rabe, mu duka ɗaya ne ba mu ware ba. Daga Gombe Jalingo na dosa, da shirin yabon zaujin Hafsa, na samu sa'awwal ba wasa, a bege ba a tsere musu ba. Gidan mutum biyu na sauka, na kwan ɗaya na yabi mai Makka, daga nan kwa Wukari na leƙa, gidan shaihi na mara gaba, na yi majalisin dare aukari, na yi shiri na washe gari, na yi ibbi da yabon bashari, na yi sallama da mutan Taraba, na bi ta titi na bi ta ruwa, Daga Ibba ake haurawa, cikin kwale-kwale a bisan ruwa. Shandam na je ba Yalwan ba, Shandam na je ba Yalwan ba, kyan tafiya, kyan rayuwa,
dacewa.
Na sauka jihar Nasarawa a Lafiya domin ƙarawa, a ziyara mun yi sabawa, na Gawuna ba baƙo ne ba, Akwanga na sauka na yi bege. Daga nan sai birnin bege, tintini 'yan Jos suka goge, a yabo tintini suka ci gaba. A Saminaka da na sauka, na bi ta titi mai nisa, dan tafiya sai da na ƙosa, na yi ta zumuɗin mu ƙarasa, ga Ibadan ba Fatakwal ba, Ile Ife na yabi mai Makka, a Osun kenan ba shakka. Daga nan Lagos na leƙa, na kwan biyu ina yabon babba. Laifin daɗi ƙarewa, kuma kyan tafiya dawowa, kyan rayuwa kuma dacewa. Ilahu ka sa ba mu taɓe ba, Rabbi sa ba za mu taɓe ba, kyan tafiya, kyan rayuwa,
dacewa.
Akwai wata rana mai haɗari, tana zuwa ba ta yin jinkiri. Ai ita ce al-yawmal mahshari, ranar tsayuwa,
ranar gari.
A ranar ne mai san bashari, a ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa gurin bashar hankalinsa a kwance. Da hankalinsa a kwance yana zikiri, zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaƙinsa ya zarce na sukari. A aljanna zai ba da labari ya ce masoyi
cika alƙawari.
Allah tsare mu da ƙin bashari, Allah ka tsare mu shiga haɗari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin
Koma mu zamto cikin bayi na gari.
Da abin yabo na Muhtari.
Toyo malake.
Kai da abin yabo na Muhtari.
Toyo malakari.
To amar suna roƙe ki, ki biyayya ga mijinki, ko da za fa ya cuci ki, to ki tuna Allah kalikina. Bara na baki misali, dan ki samu kwanciyar hankali. San fa haƙuri mai dalili, riba ne ki riƙe batuna. Fadimatu Zahra'u, ‘yar manzon mu Shafi'u, cikin biyayya ta yi baƙa'u, ta sami yardar Kalikina. Da Rabi'atul Adawiyya, mai ladabi da biyayya, tarihinta idan kika jiya. Tarihinta idan kika jiya, za ki himma a ganina. Rabi'atul Adawiyya, don yawan ladabi da biyayya, sai da ta zama babbar waliya, ta sami yardar Kalikina. To amar suna roƙe ki, ki ranga tuno ƙarshenki, kar shaiɗani ya ruɗe ki, ki manta da gidan aljanna. Aljannar nan taki tana ƙasan ƙafa ta mijinki, in fa ya ɗaga a gare ki, Dai ki shige ba za ki ƙuna, aure sunnar annabina.
Yan uwana.
Ya masanin sirri na zukata, kai ne abin anufa da buƙata, na roƙe ka biya mun buƙata, waƙar sharifai nake so zan yi.
Kokin mamo.
Sharifai.
Ya ba ku nake.
Ya ahlul baiti.
Nake.
Imaman su Hassan da Husaini. Imaman su Hassan da Husaini, ‘ya'yan Fadimatul Adinani, ‘ya'yan Sa'ima in suka so ni, na dace ko gumbuwayi, ɗan Fadima ya yi kyautar janna, ta tabbata kyautar ba junna. Ga masu gaskiya da amana, ahalin annabi san ku nake yi, su san ba a yin tsira da su, kuma babu sa'a tare da su, su ne Rabbi yake zancen su cikin ƙur'anin sabuwayi. Cikin ƙur'anin sabuwayi, ga masu abin da abinsu, aljanna da wuta na gunsu, kaga wutar na yi wa kakansu, hidima cin maƙiyansa take yi, sun cika sun isa babu kamar su, su daraja da muna aka ba su, su a muƙamati babu ya nasu, su warasin kakansu suke yi, su a halitta babu kamar su, su na daban ne babu irinsu, su aka ba haske tafiyarsu ta wuce tsammanin da ake yi. Rabbu ka ninninka matsayinsu, har darajojinsu ɗaukake su, kan lamari duka ƙarfafe su, kai ta daɗo ƙaunar da muke yi, jikokin Mahmud Sharifai. Ya ahlul baiti. Saboda cikar halayen shi, tabaraka ma ya shaide shi, ya ce da ɗabi'u nan gunshi suna fada girma in ji shi. Ɗabi'atuhu alƙur'ani, da shi ya horo ya yi hani. Fa Aisha ma ta yo nuni, hakan na jiyo ba ƙaulani. Da jin haka sai na yi mai bai'a, na yarda da ya zarci sa'a. A duk lahaza sai ya yi ɗa'a, idan ya faɗa baya a'a. Habibu fatin tasowar shi, fa bai taɓa cutar ƙannan shi, yana kula girman yayin shi, akan haka kowa ya san shi. Amanati in an kai gunshi, aje a daɗe a same shi, tana a kiyaye nan gunshi, yana da kula ba tamkar shi. A sada zumuncin danginsa, yana azama domin yinsa, yakan yi ziyara gun ‘yarsa, yakan yi ziyarar sahabansa. Idan ya yi baƙi domin su, fa bai da zama sai hidimarsu, da ya kula lallai sun gamsu, fa sai ya zamo saurarensu. Cikin ɗabi'u nai muhtari, idan wani ya yi mar sharri, yakan bi da halin alkhairi, a mai ƙasafi ya yi alheri. Yana a ɗabi'o'i nashi, Idan wani ya jahilci shi, yana uzuri tamkar ba shi ba ne muke duk fadawan shi. A ɗa'ifa ma an jefe shi, mala'ika ya zo domin shi, ya nemi umarni ya yi gunshi, ya hallaka birnin domin shi, ya ce ba su gane ƙyale su, ka bar masani zai shirye su, ya roƙi ta'ala shiryarsu, mukarramu ka fifice su. Yawan sadaka ne halin shi, bazar da nasiha aikin shi, faɗar musulunci sabon shi, kira ga mutunci zancen shi. Taƙaice muna gode Allah da ya yi mana buɗi ba wahala, mu tsara ƙasida ba illa akan ɗabi'un sirrin Allah.
Managarta.
Halaye.
Da kakan sufaye.
Zuljalal ya muƙagina, mai biya mun buƙatuna, haskaka mini ƙirjina na yabo ga Barhama Maulana. Maulana Barhama kama kai mu gaida ɗan Abdu mai zuhudu, mai yawan yabon Mahamudu, sannu ɗan Abdu baban Abdu Shehu Inyas murabbina.
Ya
Maulana Barhama kama ya kwaɗa balfar da Rabbani, Shehu Gausin Lisamdani, Barhama nasu na zamto gani ga ka ya shehi Maulana. Maulana Barhama kama Shehu in yayi tafiyar shi a hadara da muƙamin shi, duka hijabi yana keta shi ya sadu da shi domin zuna. Maulana Barhama kama Barhama kama Shehu Barhama kama. Malam tsarabar Sakwata wacce na yi ta, begen shehunsa a cikinta, a gani na ya cancanta in yabi mai san manzan Allah. Ɗan Fodiyan mu Shek Usmanu, gwarzo mujaddadin addinu, na tabbata kumun amfanu da rayuwarsa masoyin Allah. Allah ka mai da ni hubbare in yi ziyara ta in more, shabbakin shaihin da ya ciccire kan kuffaru a duwan Allah. Baban su sai da Asma'u wacce ta zama a cikin nujaba'u, zuwa nai na kwarɓi ma'u in tafi a cikin manzan Allah. Baba gurin Muhammadu Bello, Tijjani Muhammad Bello, a dafa min na yi shillo in shiga hadarar tsoron Allah. Shehu da na tuna yaƙoƙinka, sai na ji na daɗa ƙauna taka. Ka kakkaɓa ‘ya'yan shirka masu adawar manzan Allah. Sannu wali, sannu taƙi, sannu masoyi a gun nabi. Ka wuce bayi a gun buwayi saboda ƙaunar manzan Allah. Rabbu ne ya yi ma alfarma duniya har ma da ƙiyama. Shehu ni ƙaunar ka na kama saboda ka riƙe manzan Allah. Mai alfarma baban Nana, Shehul Islama, jagoran al'umma, Shaihana Usmanu, Mujaddadin addinu, limamin ulama'u, jagoran fuqaha'u, mai alfarma baban Nana, mun tabbata kana da amana, ayyukan kama sun nuna ka riƙe sunnar Manzon Allah.
Mauludi. Tabbata birnin Shehu masoyo.
Ya kusanta da Rabbani, da ɗazira ya Rahumani, ga musu faɗan adinani, shugaban dukan insu da jinni, Muhammad Nurar Rahmani. Ina ji waliyan Rabbani, duk suna bayani a zamani, irin baiwar Jalla Rahmani da ya yi musu suke ta yin nuni. Abdulkadir Jilani, Shewa Ahmadu Tijjani, cewa ya yi waliyan Rabbani, duk suna gasan ƙadamai nani, biyu ne shi na shi Tijjani, aka tuni ya Shehu Tijjani, ya fi waliyan Rabbani, kwaɗabani ya ma Tijjani, ya zarta su jikan adinani. Ni na yi kiran Allah da farko, in ya zaman na yi ƙarko a yaban hadi almuhtaru mai Makka. Allah tsira daɗa a gurinsa mai karamci, shugaba mai adalci, almuhtaru mai Makka, al'aminu ubansu, masa ɗafaɗa haɗan
Aminci Amina.
Si da kai ne shugabana Ahmadu, na san ba kamar ka, bara fa nake lulluɓe mu da bargonka, shayar da mu ta bikin hannun nan mai albarka, san ka nake yi mun haminna, haƙƙin Allah ne a kaina, idan ya buɗan ƙirjina na yi ta kiranka ina yabanka, kai Allahu ya bai wa girma, duk mabiyinka yana da azuma, wanda ya ƙi ka yana jahima, yarda Habibu muke biyarka. Allahumma ka samu ga fuskar Ahmadu dan soyayyarka ahidu wacce kake yi wa an Rabbu, wacce kake yi wa annabinka. Gafarta wa Umar, ya Rabbu, gafarta wa Umar da wansu, har Muhammadu mahaifinsu, ka sa haske a ƙabarinsu dan alfarmar an Rabbu, dan alfarmar annabinka Ababakari. Bayan rasuwar Hadija a mata ba kamar Aisha, ma'ana a matansa ɗaha ba wacce ya so kamar Aisha. Ya Rabbu Allah da ɗa mana ƙaunar Fadima da Aisha. Ku sani ita Aisha ya ce a gurin shi Ababakari Saddiƙu.
Ababa Amma mai da fama kamar Sadiq.
Eh. Ko babu komai ku gane shi sirki na annabi ne, ma'ana shugaban halitta Ahmadu shi mijin yarsa ne. Ko da anan na tsaya ai bayani ya fito bayyane, kai ma ka je ka duba za ka ga ba wanda ya kai kamar Saddiƙu.
Ababa Amma mai da fama kamar Sadiq.
Eh.
Kuma a lokacin da annabi ya je sama gun masoyinsa fa, ya wuce Sidratul Muntaha har ma da kursi fa. Tintini ya ishe sa al'arshi dan matsayinsa gun Rabbu fa. Sai ya ji murya irin ta halifa nasa Ababakari Saddiƙu.
Ababa, Abban musu da baba kamar sarki.
Sai ɗa ya yi tambaya gun zati shi da Almujtaba, ya ce, na ji muryar Saddiƙu gashi ban gan shi ba, ni kuma gashi ban gan shi ba. To a nan aka ba shi amsa mai daɗi Almujtaba. Ai an jiyar da shi muryarsa ne domin masoyinsa ne Saddiƙu.
Ababa, Abban musu da baba kamar sarki.
Limamin masoya manzan Allah Aba Aisha ne, Ababakari. Mugun mu dukkan masoyin annabi ɗan ɗariƙarsa ne. Al'atiƙa da Allahu ya ce masa to a haƙƙinsa ne. Dan allazi malahu yu'ti gwarzo na infaƙu ne Saddiƙu.
Ababa, Abban musu da baba kamar sarki.
Shi ne yake ba da dukiyarsa da ba a yin adadi, domin a tsarkake Allah da gaskatar da mai masjidi. Har sai da ta kai ilahu ya ce masa ya yi martanadi. Wala saufa yarda ya ce masa ya kai matuƙa sayyadi Saddiƙu.
Ababa, Abban musu da baba kamar sarki.
Soyayyar da Saddiƙu yake nuna wa Almustapha Ababakari ba ta misaltuwa dan Saddiƙu cikinta ya zurfafa. Bara ku ji tarihin wani zobe na Almustapha. Zoben da Ubangiji ya saka a jiki aka rubuta As-Saddiƙu.
Ababa, Abban musu da baba kamar sarki.
Sayyidina Ababakari, Maulana Ababakari, Imamuna Ababakari, Sayyidina Ababakari, Sayyidina Ababakari, Sayyidina Ababakari. Faruku ya nuna juriya, sai da ya dace da gaskiya, ya nuna juriya.
Sai da ya dace da gaskiya.
Sanda ya furta shahada, Faruku ya shiga cikin Islamiya. Za a kira sallah fi sirri, take ya ce babu ɓoyiya. Annabi mu ne da gaskiya, a bayyana musu su jijjiya. Tun daga ranar har zuwa yau, har gobe an buɗe hairiya. Ya nuna juriya.
Sai da ya dace da gaskiya.
Annabi ne ya kira shi da Faruku mai raba ƙarya da gaskiya, kuma sunan ya yi mar tasiri don ya fi ƙarfin shaiɗaniya, ya samu haske a zuciya, ya nuna ƙarfi da juriya. Sai da ya zamo halifan annabi, ya zama magajin abin biya. Ya nuna juriya.
Sai da ya dace da gaskiya.
Shi aka fara kira da Mu'minin duka a duniya. Sanda ya zama musulmi, Jibrilu ya zo da wani kabaru ya biya, ya ce da sarki na anbiya, ahalus sama yau gaba ɗaya suna ta murna, suna bishara, Faruku ya gane gaskiya.
Faruk
ya nuna juriya.
Sai dai dace da gaskiya.
Shi ne ke zazzaga Madina a cikin dare kulli yaumiya, domin ya gano irin bukatu na al'umma don ya saniya, ya kyautata musu da gaskiya, su samu ni'ima da kariya. Wani a aiki, kwana a dala, Faruku ya motsa gaskiya, ya nuna juriya.
Sai dai dace da gaskiya.
Usmanu ne Zinnuraini, sahabin Annabi ne, sirikinsa ne, mai burin kullum ya hidum ta masani. Zinnuraini Usman, Allah ya yi masa luɗufini, ya zaɓe shi dan ya yi shi sahabin mai faɗi mani, kuma ya bashi haddar ƙur'ana. Ai Usmanu hafiz ne, zaɓin Allah, zaɓin Annabi. Usman Zinnuraini ne, Usmanu ne, sahabin Annabi ne, sirikinsa ne.
Burin kullum ya da masa ne.
Haske biyu ne, dan farko ya auri diyar Annabi ne, bayan rasuwar ta Mustapha ya daɗa aura mara haka ne. Farko Ruƙayya, da ta rasu an ƙara masa Ummu Kulsumu ne. A sahabbai kaf wanda ya san wannan daraja Usmanu ne, Usmanu ne, sahabin Annabi ne, sirikinsa ne.
Burin kullum ya da masa ne.
Bada'at bi ismika rabbi ali ya Allah. Rabbuka ban basira har da hankali na rera yaban Sayyidi Ali mayakin.
Mun zali angon Fadima Sayyadi Ali.
In za ku siffata Sayyidi Ali,
Shi da abin da
ni dai shi ne na ga ya fi hankali kan kowa, manzan mu Munzali mayakin.
Mun zali angon Fadima Sayyadi.
Shi Aliyu mai kyau ne da tozali.
Ashe fuskar shige.
Kuma idan Ali na nan, kai kana mali, sai kaga hasken Sayyidi Ali mayakin.
Sannan Mun zali angon Fadima Sayyadi Ali.
Jibrilu ya taɓa zowa manzali, ya ce ilahi jalla adali yana gaida kai na manzali, yana kuma gaida Sayyidi Ali mayakin.
Sannan Mun zali angon Fadima Sayyadi Ali.
Allah yana son Sayyidi Ali.
Daban da Munzali.
Allah yana son Sayyidi Ali.
Daban da Munzali.
Ni haka na ji Ustazul Mubajjali yana faɗa a cikin yaban Ali mayakin.
Mun zali angon Fadima Sayyadi.
Ya Rabbu ka kai mu aljanna dan Ali.
Zauna bisa shagali.
Ga mu gaban Mahmudu Munzali, babu haraji.
A aljanna babu haraji, babu jangali, mayaƙin.
Kwamba da masayyadi.
A bayan na zauna a dakali. Alkubari na liƙa har gidan Ali na yaba iyalin Sayidina Ali mayaƙin.
Kwamba da matsayi.
Angon Fadima, ya Rabu ka kai mu aljanna dan Ali. Ga mu gaban Mahmudu manzali, babu haraji. A aljanna babu haraji, babu jangali, mayaƙin. A bayan na zauna a dakali. Alkubari na leƙa har gidan Ali na yaba iyalin Sayidina Ali mayaƙin.
Angon Fadima Sayyid.
Faɗi masarauniyar mata, mu gaida abar faharin mata. Faɗi shuma gabar mata, Faɗi ta wuce babata, ai duka mace Faɗi ta fita, mai tafiya ya ta babanta, mai magana ya mahaifinta, ta yi kama da mahaifinta, kuma ta gaji mahaifinta, da mata na annabta, da mata na annabta, Faɗi mato da ta yi ta, Faɗi makarɓa ƙasidata, roƙa a biya buƙatata, roƙa a yaye matsalata, roƙa a ninkan suturata, tare da duka 'yan fadata, da masu sauraron ƙasidata, ke ce sarauniyar mata, ke ce jara gamar mata, kai da Faɗima 'yar daraja, Faɗima 'yar daraja, mai santa ma ya samu daraja, mai ƙinta wannan ya shiga danja, ba shi da hujjar da zai ƙi Faɗima.
Mai girma na nafa.
Kun ga yana a darajar ya ta mai maka da idanu na ta ta ga mala'ika, har ta yi mai tambaya me ya kawo ka, ya ba ta amsa na Fadima.
Mai girma na
Allah wasila da fadila, maji ta ba a ba Zainaba, Allah bai yi tamkar ka ba, bai yi wani ɗa da ya kai ka ba. Kamar ka ba a yi ba, ba za a yi ba, musu ɗafa sayyidul abrari. Nishida'u.
Masu bege ga alamu.
Annabi sanka ne arziki mafi girma ga duk taliki, da mai akwai da mara mallaki. Duk wanda ya ƙi ka shi ne da ƙiƙi, zai gamu da fushin Allah bari. Nishida'u.
Bege ga alamu.
Annabi mu masoyanka ne, mu masu tsara begenka ne, masu hidima a ƙaunarka ne. Eh, ahalul madahi ne.
Alil madaini shida masu bege ga alamu kutari.
Ahalul madahi.
Kutari.
Ɗaha ina son ka, dan na gaban da kamar ka, ya dace in yabe ka, kuma ba wani annabu bayan ka ya habibi.
Rasulun.
Ya Rasulallah.
Bin Abdallah.
Duk annabawa ma Rasul kafi sa a girma, sidiya baban umma, fadawanka ne masoyi na mahabubi.
Rasulun.
Nasir dinillah.
Bin Abdallah.
Ka zarce kalilullah, ka zarce kalamullah, ai ka zarce ruhullah, kai ne fa habibullah ya da habibi.
Rasulun.
Ya Rasulallah.
Bin Abdallah.
Sanka yana raina, sidina baka amana a tsaron imani na, dan alfarmar ka ƙaribun lahi ɗabibi.
Rasulun.
Ya Rasulallah.
Abdallah.
Ai matsayin mishbahu, amma agun Rabbi ilahu, tintini ya fi Isal Masihu, ya zarce su Musa da Adamu shi habibi. Ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah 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 Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nai sallama ka ce man na shigo almustafa ka ya bargo saidul wujud ka zama bango majinginar halittar Allah. La ilaha
La ilaha illa.
Annabi sayyidi kai nake hange a zuciya, kai nake bege, dole ne ɗaha in dage gun yaɗa begenka Abdallah. La ilaha
La ilaha illallah.
Ina Mustapha ɗan Ƙuraishawa, a kyawu ka wuce kowa, mai kyan zama mai kyan tsayuwa, Mustapha ɗaha Abdallah. La ilaha
La ilaha.
Ya Amadu, annabawa dukanninsu, annabawa dukanninsu, Mustapha kai ka zarce su, muƙaminka ya wuce nasu, har ma da daraja a gun Allah. La ilaha
La ilaha illallah.
Dan a ilimi ka wuce Adam, kuma ka fi Mika'il da Jibril, Sayyidi Abu Alƙasim mai san ka ayyana san Allah. La ilaha
La ilaha illallah.
Hamidu kusanci kafi Jibrilu, ka Wuce Annaba Halilu, dan a gane kowaye Halilu Ibrahim Khalilullah. La ilaha.
La la ilaha illa.
Sai da ɗaukaka kafi Idrisu, a kunya kafi Iliyasu, Mustafa Sayyidi Mahasusun bil izzu bawan Allah. La ilaha.
La la ilaha illa.
Hamidu a matsayi ka wuce Musa, muƙami ka wuce Isa, a siffa ka fi Bilkisa, ka zarce Yusufa Abdallah. La ilaha.
La la ilaha illallah.
Kuma a haƙuri ka wuce Hudu, a hikima ka fi Dawudu, a mulki shi da Mamudu, wane Sulaimana Abdallah. La ilaha.
La la ilaha illa.
Amma don kwa mulkin ka Maulana ya wuce duka tunanina, kuma na sani ko a aljanna kai ke da mulkin ibadullah. La ilaha.
La la ilaha illallah.
Ɗaha aljanu sun yi begenka, mala'iku masu na san ka, rauhaniyuna na san ka, me zai sa na ka Abdallah? La ilaha.
La la ilaha illa.
Annabi duniya ma tana son ka, a ranar wafatin ka ta yi kuka, duk batulcinta ba shakka ta tsinci kanta a cikin matsala. La ila.
Allah la ilaha illallah.
Kuma lahira na ta yin barka da zuwanka mai yawan albarka, ranar aminin ka yayi kuka, mala'ikan Rabbi Jibrila. La ila.
La la ilaha illa.
Ranar Fadima na ta yin kuka, Aisha ma tana kuka, duk sahabbai kwa ba harka dan sun kasance cikin matsala. La ila.
La la ilaha illa.
Sai da Abubakar shi ya ce musu du mai ibada ga Mahamudu, tabbata yau fa Mahamudu ya yi ƙaura zuwa gun Allah. La ila.
La la ilaha illallah.
Shi ne ce wanda ke bauta ga musu to faƙad mata, wanda Allah yake yi wa bauta hayyu ne la ya mutu Allah. La ila.
La la ilaha illa.
Ni dai musu dafa kai nake yi wa baituka don hidimtawa, so nake a ranar tsayuwa ka kira mu ɗa haɗa na Abdallah. La ila.
La la ilaha illallah.
Da sai mu taso da ‘yan fada ta zuwa gunka Mahamuda, muna yaban ka zaujin sauda, muna faɗin ya Rasulallah. La ila.
La la ilaha illallah.
Tare da malamai har iyayena, da masu sona da dangina, da masu bina dare rana zuwa yabanka ya Abdallah. La ila.
La la ilaha illallah.
Ya Rabbu Allah sutarta mutum a duniya, Rabbu kare mu, kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah. La ila.
La la ilaha illa.
Ƙarshe ya kamai saurare na, matso na baka adireshi na, dan in ka tashi nema na bana buƙatar ka sha wahala. La
La la ilaha illa.
Ni a jihar Kano nake, garin baiwa, garin masoyan mafi kowa. A ƙaramar hukumar Nasarawa in ka je ba ka shan wahala. La ilaha.
La la ilaha illallah.
Awwal Umar ne ba wani bagar kuwa ga ɗan Usman Baba. Mai Afirka ya ci gaba, gwarzon yaban annabin Allah. La ilaha.
La la ilaha.
Daga ƙarshe 080 ka ji ba, sai ka saka 36 a gaba, 5668 ci gaba, 07 zan ji ba wala. La ilaha.
La la ilaha illallah.
La la ilaha illallah, Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la huwa illa huwa Allah la ilaha.
La la ilaha illallah.
Marhaba ya ɗa, marhaba da zuwa duniya. La ilaha.
La la ilaha illallah.
Khaliqu na sawatiri, mai raba komai ƙadiri, mai karɓewa zahiri, ban fatahi na yi nazari, na yi marsiyar mai yaba, mai yaba annabi sadiki, wanda ya tabbata ashiki, kuma majazubi na ɗiki. Na Ramla ya biɗa arziki, ya samu almujtaba.
Yayi kyau sha'iri, fadar begen bashari, Rabbu ya haskaka kaf.
‘Yan uwa, fadar bege ya rasu bayan larura wacce su likitoci sun so da su yi masa aiki don kan su yi aikin lamari ya yi gaba. Allah ya yi masa tallafi don al'ummar arifi ta tari cikin laɗifi ta yi masa sallah kashifi. Mun gode almujtaba, sarkin kyauta ya yi ta, ta gaskata ta tabbata, jazbu siluki an fita cikin ladabi na gaskata. Fada yana gun shugaba, na ga alamu bayyane, fada yana son ɗaha ne, ɗaha yana son fada ne. Farkon mafaɗi bayyane ya rungume shi mu je gaba.
Yayi kyau sha'iri.
Kun san annabi ɗaha halalu ne, dan shi ainu aininta ne, a jasadu ma kakanta ne, wanda ya baiwa a bayyane bai so bewa shugaba. Mun gode maka sadiki, yanda ka yi musu arziki, ka yi mana dan arraziki. Alul baiti da sadiki na na baya har da na can gaba, inda ake kai ruhika masu salamar haskaka, ɗan baba na can ya cika da sanin bayi tsarrika ka ban ja dogon ƙauli ba. Mun rasa namijin sha'iri, kuma majazubi bahari, kuma magaruri ne bari kuka a yaban bashari, yanayi hawaye na zuba. Awwal gawa na zahiri, mai son ƙaunar bashari, wanda yake almuhajiri, yayi ta'aziyar bahari fada masoyin shugaba.
Yayi kyau sha'iri, fadar begen bashari, Rabbu ya haskaka kafari.
Sarkin yabo sarki a ta Aliki gwanina, sarkin salati da zikiri shehi jarumina, sarkin mu'amila karimi shugabana, Sarkin hisabi a shu'ara duka ‘yan uwana, Wake da wannan ban da shi ɗan Usmana, Namijin mazajen duniya a fagen yabo,
Shugaba. Uwa. Lele. Fagen yabo.
Duk mai yabo bai kai shi bagun samun rabo.
Samun rabo.
Ni tun ina yaran yabo da ina dabo,
Ina dabo.
Na ji sha yabo da tsumagiya garkuwar yabo,
Garkuwar yabo.
Da na sallama masa shehi take na sarrabo.
Na sarrabo.
A fagen yabo mai sha yabo ya sarrabo,
Ya sarrabo.
Ya zuba yabo ba adadi, ku taho abo.
Taho abo.
Kai na mu koyi irin yaban da ya zuzzubo.
Da ya zuzzubo.
Ji tsumagiya ku ji garkuwa, ji tsumagiya ku ji garkuwa, ku ji shayabo. Rabbi rabbi da Muhammadul Mustapha yabo, ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwai ba.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdalla dan Suwai.
Shi Muhammadu jauhari ne, wani fannin bahari ne, kai Muhammadu ilimi ne, ya fi ƙarfin ni in gane, tunda ko sunansa ban sani ba.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdalla dan Suwai.
Shi Muhammadu Mahamudu, bar shi kan matsayinsa abudu, asalin sunansa Hamdu, kwanga Allah almajidu, arra'ufu ya ce waɗansu wai ba.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdalla dan Suwai.
Shugaba na Mahamuda, sansane tsantsar ibada, ko cikin kalmar shahada, kaga inda za ka fidda sunansa ba ka ga gafara ba.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdalla dan Suwai.
Shugaba ɗan shugabanni, sannu jinin adinani, mai fari gaja a launi, Mustapha ainul uyuni, siffata ka mutum ba zai iya ba.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdalla dan Suwai.
Nan nake so za na huta, wannan waƙa da na yi ta, garkuwa shehi ya kira ta, wanda dukka ya mallake ta, Allah sa dashi da ɗan Suwai ba.
Begen manzo ba zan bari ba, dan Abdalla dan Suwai ba.
Na rayu ban san mai yabo tamkar ya kai ba, Ban gane ɗaya mai fara'a da ya kai ya kai ba.
Sam sam sam. Ya kai.
Baka da girman kai kawai baka san da shi ba.
Da shi.
Basti kake gun jama'a yaro da babba, dama halin shurafa'u ne koyi da babba. Allahu ya yi mara hamarsa ya karrama ka, Ya yi arziki na kasancewa da abin yabanka, Ya yi arzikin nutsuwa biyu gun duka ahalinka, da ta duniya da ta lahira don abin yabanka.
Amin ma. Amin ma.
Allah ya amsa mu ma da a samu kuka. Mun zo ziyara gunka ‘yan shida mu da abokanai har ma masoyan annabinmu. Mun zo du'a'i gunka don hairul anamu.
La'ana.
Albarkaci na zuwa gurinka a karrama mu, Da Biya da so shirya da hidimar annabinmu.
Karrama.
Mun zo ziyara ne gaban kabarin ka sarki, mu yi addu'a da tawassuli mai yaban ma'aiki. Alhamdulillah, fatan wannan aure Allah ya tabbatar da alkhairai a ciki, Allah ya ba da zaman lafiya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.